Talata 11 ga watan Nuwamba miladiya 2025, da sanyin safiya ne muka hito garin Tawa, muka yi tsinke zuwa Agadez. Akan hanyar mu, duk inda muka biyo, al'umma na hitowa kwansu da kwarkwata su yi dandazo akan hanya domin yi ma shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, babban Janar Abdurrahman Tchiani lale marhabin. A nan muna a garin Abalak, Abalak mai kumundan. A nan ne al'umma suka hito kamar yadda kuke ganin su. Sun hito dafifi, ba komi suke jira ba, su ga shugaban ƙasa da idonsu, ainin da ainin, ido da ido, kuma su jaddada masa goyon bayansu da kuma murnarsu da farin cikinsu game da wannan ziyara da ya kawo musu. Ga dai irin yadda suka tarbe shi. Bugu da ƙari, a nan Abalak mun yi hira da waɗansu 'yan asalin yankin don jin ra'ayinsu akan wannan ziyara da shugaban ƙasa ya ƙaddamar domin haɗuwa da al'ummar Nijar da kuma tattaunawa da su da sanin yadda za a tsara wannan sabuwar tahiya ta ƙasarmu Nijar da ake kira refondation a turance, saboda gina Nijar akan sabon tafarki.
Mai martaba Abdurrahman Tchiani shi kula da ɓangare uku. Na farko enseignement, karatu kenan, ya kula da lakwalai da mushanni da a gyara su, don da su ne abin ga sullam alwusul. Na biyu shi kula da soja, suna abin matashi na farko inda an kula da sécurité da menene, shi ne yake abin karin kasa. Na biyu kuma shi kula da lahiyar jiki, santé kenan. Abu uku nan in ba a kula da su babu kasa. Su ne abin ga suka karin kasa, su ne kasa ta ci gaba.
Alhamdulillah, mun gode ma Allah ran da shugaban kasa ya zo gare mu. Allah ya maida shi lahiya, ya kai shi lahiya, ya maida shi lahiya. Mun ji farin ciki da ya zo shi Abalak ya wuce Agadez. Allah ya maida shi lahiya, ya maida shi lahiya, ya kai shi lahiya, ya maida shi lahiya. Mun ji farin ciki ƙwarai, ƙwarai da gaske. Saboda mun samu incin kanmu, incin kanmu na Nijar, mun samu kanmu. Yanzu mun samu incin.
Ina gode ma Allah da ya nuna mana wannan rana, da ya gwada mana ganin mai martaba shugaba Abdurrahman Tchiani a garinmu Abalak. Muna fatan Allah ya gama taro lahiya, ya ba shi lahiya, ya kare shi, ya kara mashi kishin kasa, ya kara mana kuma soyayyan shugabanmu, shugaban Muhammadu Abdurrahman Tchiani, ya kare shi, ya kare maka mu. Muna musu nasiha kuma shi tsoron Allah, shi kula da al'umma, shi gyara musu rayuwarsu.
Daga nasa ɓangare, babban mashawarcin na a fadar shugaban ƙasa cewa da Ali na Tchiani, shi ma ya yi amfani da wannan damar domin yin wannan tsokaci.
Tchiani ga arewa cikin Abalak. Mu gwada ma duniya da Tchiani mutane so ne na suka yi. Kuma wanga taro da gani babu wanda an ka ba dala, soyayya ta ta Tchiani. Don haka maƙiya irin zuma da dalili, ku yi hankuri da masu rubuce-rubuce na ƙarya kan Tchiani. Tchiani talaka ka so ne. Ku yi hankuri 'yan adawa, talaka kuna ji. Na Abalak ce, talaka ka son Tchiani.
Sunana Musa Hamidrisa, membre na CEPAS Niger. Yau vraiment muna jin daɗi ƙwarai da mun ka sa vraiment ba ma sa ta maha ma shugaban Tchiani yana biyowa ma hanyar gaba. Puisque kullum ana ce mana mu hanyar mu nan wajen Azawak ba hanya ba ce. To duk da haka nan akwai difficulté da yawa wanda na san shi da kanshi shugaban kasa ya gane su bisa hanyar nan. Kenan mu jin daɗin mu da shi da kanshi yau ya biyo wannan hanya ya ga menene a matsalolin mu na nan wajajen ga a tsakanin Abalak da Agadez, da tsakanin Abalak da Tawa. Kenan vraiment muna jin daɗin zakkuwa wannan ta Tchiani, kuma muna tarban shi 100 bisa 100.
To kamar yadda kuka gani, wannan ita ce hanya mai hita daga Tawa ta zo Abalak, ta wuce har zuwa Agadez, har ma a wuce zuwa Arlit. Hanyar ba ta da kyau ko kaɗan. Ta lalace kwata-kwata.
Amma a duk shekarun nan na siyasa, 'yan siyasa sun zura ido suna kallon wannan hanya a haka. Shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, babban Janar Abdurrahman Tchiani yana da ikon ya ɗau jirgi ya yi wannan tahiya, amma ya ce a'a, bari ya biyo wannan hanya domin shi ma ya ɗana ya ji irin wahalhalun da talakawa 'yan Nijar suke sha akan wannan hanya. Shi yasa shi ma ya zo ta ƙasa a cikin mota don ganewa ido, saboda gani ya kori ji, domin sanin matakin da ya kamata a ɗauka a kai. Haka dai muke tahi har muka shigo garin Agadez. Wannan tururuwar jama'a a garin Agadez ne kuke ganinta. Muna nan a fili na dandalin jamhuriya, Tribune Officielle a turance, inda al'ummar Agadez, maza da mata, babba da yaro, babu mai kama hannun wani, sun yi dandazo a wannan hili domin lale marhabin ga shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, babban Janar Abdurrahman Tchiani da ya fito domin zagayawa a ko'ina a cikin ƙasa saboda ganawa da al'ummar ƙasa da kuma yi musu godiya bisa ga goyon bayan da suka bashi a cikin wannan sabuwar tahiya ta gina ƙasarmu Nijar akan sabon tafarki na refondation. Al'ummar Agadez sun ba da kyakkyawan misali kamar yadda kuke gani wannan ƙasaitaccen tarbe da aka yi wa shugaban ƙasa. Aka ce yara manyan gobe, kuma mai dukushi shi yake da doki, idan ya adana shi watan wataran zai hau abi ne. Shi yasa shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, babban Janar Abdurrahman Tchiani yake ƙoƙarin tarbiyyantar da yaran Nijar akan son ƙasa, kishin ƙasa da kuma tsayawa tsayin daka domin kare haƙƙin ƙasa. Waɗannan yara ƙanana da suka fito daga makaranta sun zo domin tarban shugaban ƙasa a cikin farin ciki.
Mun zo ne tarban Tchiani, muna murna da tahowan Tchiani.
Tun jiya take ta hana ni kwana sai na kawo ta ta ga Tchiani. To yanzu gashi ina cikin yara kuma ka gani abin har ya kai yana ɗaukar ta ga wuya. Wallahi.
Abdurrahman Tchiani. Mun ji daɗi, mun jima, ni ban ma taɓa ganin shi ba. Yanzu murna ne, daga lakwal muka fito, ina so in zo in gan shi. Na ji daɗi da zuwan shi.
Mun yi farin ciki da zawar shugaban ƙasarmu Nijar nan garin Agadez. Mun zo tarban shi, muna murna, muna alfahari da zawar shi. Allah ya iso da shi lafiya. Allah ya tsare, Allah ya kare.
Mu za mu ce mun ji daɗi zuwan shugaban ƙasa General Tchiani nan garin Agadez. Kuma mu muna so ma mu gan shi ido da ido, saboda mu ga télé muke ganin shi. Kenan yanzu muka gan shi, mu kawai burinmu ya cika. Saboda mu muna son shi. Tunda safe muke nan tsaye, ba mu ci ba mu sha ba, kawai don mu ga shugabanmu. Kuma muna mishi addu'a, Allah taya shi.